Ganganci ne da wauta ka zo ka ce wai Annabi bai taɓa magana a addini ba saboda rainin hankali. Kai ka zo kana naka hadisan, kana ta ba da labarin iska, duk yana nan. Kuma wallahi wannan mutumin na gane cewa shi izo idasa gubar cikin ɗaliban Malam Bakar Gumi, Sunusu Gumbi. Duk bala'in da koga ya faru cikin ɗaliban Malam Bakar Gumi da tashkiki da wasu abubuwa, to wanda ya zo ya dasa wannan bala'in Sunusu Gumbi ne. Hatta shakkar cewa Annabi Isa ba zai dawo ba, wallahi wanda ya zo da wannan gubar a majalisar Malam Bakar Gumi Sunusu Gumbi ne. Wannan in buƙata ta kama kunna muku zan yi, ku ji muryarsa, shi ɗan gungun yana faɗan yadda aka yi. Eh, to a zan ma kunna wayanda suke biye da mu, za ku ji yana ba da labari. Kuma sai ya zamanto lokacin, sai ya zamanto duk cikin malaman, dan za ka ji yana faɗa cewa malam bai da kuɗi, amma Sunusu Gumbi yana da kuɗi. Kuma sai ya amfani da kuɗin shi ya ja mutane a jika, ya zo ya tasa musu wannan gubar da wannan bala'i. Wannan duk gashi nan shi yake faɗa da bakinsa. To amma yau ku je ku duba ku gani yadda Allah ya wa Sunusu Gumbi bayan ya mutu. Tsakaninku da Allah, Allah ya kwashe mai albarka da da'awarsa ko bai kwashe mata ba? Yanzu wayanda suke yan shekara 20 da wani abu yanzu nan, in ba nan da na faɗi Sunusu Gumbi ba yanzu a munasabar nan, wani bai ma shi yasa yana cikin ƙoƙarin da su malamin su san ba su kai, Allah ya saka masa da alkhairi. Sanda aka zo ana ƙoƙarin a sa shi ya zama khalifa Malam Bakar Gumi a Sultan Bello, suka tsaya suka ce wallahi ba yadda za a yi su bari Sunusu Gumbi ya zama khalifa Malam Bakar Gumi. Wallahi duk abin da kuka san malam yana karantarwa na sunna, wallahi Sunusu Gumbi shi yake komawa gefe ya sassaƙe ɗaliban, ya sa musu shakka da shi. Wannan a kuɗin maganar shi a nan gurin, wallahi tallahi ga maganar nan yana faɗa. Kunna min rediyon nan, sai na kunna ta ba, kunna min ita.
Power on. Bluetooth mode.
Bari ku ji.
Bluetooth connected.
Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace.
Bluetooth disconnected.
Gashi nan za ku ji yana ba da labari da kansa yadda aka yi zama mu'assisin.
Aka ce rakawoyi babu shi, in kuma da akwai to a kawo shi. A sai ba ka ya kawo shi. Muna da malaman wanda a lokacin Gaskiya ne.
Ne na kashe wannan.
Bluetooth connected.
Bari ku ji da bakinsa, za ku ji yana ba da labarin yadda aka yi.
Allah da iko ya kawo ni Kaduna na yi izala. Sai Allah ya haɗa ni da malami ɗaya wanda duk izala ke jinsa, ashe mai Qur'ani. Malam Sunusi Gumbi mu a izala.
To gashi nan za ku ji yana ba da labarin lokacin da ya zo Kaduna, da yadda Allah ya haɗa shi da Malam Sunusu Gumbi, da yadda Ahlus sunna lokacin suke ƙin Malam Sunusu Gumbi, da yadda ya ja gefe yi amfani da damar da ke hannunsa ta kuɗi ya lalata wasu ɗaliban cikin ɗaliban da Sunusu Gumbi ya lalata, har da shi ɗan gungu. Sai zaman tun da shi yana da murya kuma yana iya taka kowa, bai da kunya, bai da mutunci, sai zaman to sai ya ɗauki tahammulin da. Amma asalin lalacewar hatta ɗan gungu da kuke gani, wanda ya sababin lalace Sunusu Gumbi ne. Sai wannan mutumin ya ci amanar addini. Allah kamai abin da yawa addini. Bari ku ji.
Allah da iko ya kawo ni Kaduna na cikin izala, sai Allah ya haɗa ni da malami ɗaya wanda duk izala ke jinsa, ashe mai Qur'ani ne.
Wanda Allah ya kawo shi garin Kaduna, sai ya haɗa shi da malamansa na Ƙur'ani wanda duk Kaduna izala ke ƙinsa, sai ce shine Sunusu Gumbi. To bari ku ji daga nan me ya faru.
Malam Sunusi Gumbi mu a izala ba ma ƙaunar shi, amma ni ina son shi, ashe shi Qur'ani. Duk izala ta magana ba shan rubutu ba laya.
Malam Sunusu Gumbi ya ce ba ma san shi, duk izala na ƙin shi, amma fa yana da aƙidar cewa wannan aƙida ta Kala Kato, amma ya ƙi fitowa ya bayyana wa duniya, kuma yana raɓa da Malam Abubakar Gumi.
Eh, ku tsaya ku ji yadda aka yi sa tashkiki da yadda abubuwan suka fara.
Abu ne zai yi dariya. Shi Qur'ani. Wannan sai Malam Abubakar Gumi na tafsiri, sai ya ce matan Annabi sun yi zina.
Wanda wai wata rana ana tafsiri, wai Malam Abubakar Gumi ne zai buɗe baki ya ce wai matan manzon Allah sun yi zina. Kai dan Allah sai an faɗa maka cewa wannan ƙarya ne? Wataƙila ta yi ba mamaki malam yana karanta Bukhari ya kawo hadisa cewa an wana na Aisha matar Annabi ƙazafi, ta yi zina. Munasaba ce, kuma Qur'ani ya tabbatar da wannan ayoyi guda 18, innal ladina ja'u bil ifki usbatun minkum. Amma a ce maka Malam Bakar Gumi ya tara ɗalibai yana karantar da su, wai yana ba su labarin matan manzon Allah sun yi zina, dan Allah sai an faɗa maka an ce wannan ƙarya ne? Bari ku ci gaba da jin shi ku da abin da yake.
Kawo hadisi. A shi ranar ganewa na ya zo. Kuma yana ƙaunana. Ina shi da shi baya ya riƙe Buhari. Na ce a kan kula ta kai Usman. Ka yadda matan Abubakar Gumi tana da rana ce ta ina? Ya ce sai matan manzon Allah.
Kaga ya ce to ashe daga ranar ne zai gane. Wasu sunu mun bai ce mai ka yadda mata Annabi tana zina, ka yadda yanzu mata Malam Bakar kuma za ta yi zina? Ya ce a to ya za a yi a ce ma dan Allah ku ji, bari ku ji ku gaba da
Baka ji an ce Aisha ta yi zina ba? Ya ce bai ɗaga maka hankali ba ka zo ka ce ka yadda mata Abubakar Gumi ba ta yi sai matan manzon Allah.
A ai da kun bashi daga can bai fita a can a ina ganin.
Amma shi Qur'ani ne ya kai imani. Da safe ƙarfe 10 sai na sake dawo. Kai sai matan manzon Allah. Amma ba ni ba Qur'ani ba, amma shi Qur'ani ne ya kai imani.
Kun ji?
Da safe ƙarfe 10 sai na sake dawo.
Saboda haka Malam Sunusi Gumbi yana da aƙidar ƙalaƙatanci, amma fa yaktumu imanahu, ya ɓoye wannan aƙidar kuma ya imula ta yi ba mamaki ma wallahi fulan ne turo shi aka yi dama don ya rusa da awar malam. Wallahi malam tunda kadi ya faɗa lokacin cewa Malam Abubakar Gumi bai da kuɗi ba, kuma malam bai da hanyar da zai samu kuɗi ba ne. Da malam yana so ya tara duniya da damar da ya samu, da duniyar da zai tara babu malamin da zai tara ta a nan ƙasa. Eh, amma shi wancan sai amfani da damarsa ta kuɗi. Bari ku ji ku da gaba da
Wannan ce maganar nan da kai ne ce kai ba inda ne da zo mu bincike hadisan nan mu gano gaskiya ne ko ba gaskiya ba. Kaga bai ce mun imani da Alqur'ani ba, cewa yi in zo mu yi bincike. To kuma me za mu bincika? Ina imani da hadisan da ba imani da su, kuma na imani da fiqh, kuma yanzu an ce mu zo mu bincika. To in zo muka zo muka bincika.
Kun ga daga nan sai Sanusi Gumbi ya kafa ya ce a zo a fa fara bincike akan hadisan nan fa. Wai bai ce mai kai imani da Qur'ani ba kaɗai, amma dai cewa fa a zo a fara binciken hadisan nan. Kuma ya ce lokacin shi fa ya yi imani da hadisan nan da fiqhun nan. To bari ku ji daga ina matsala ta fara.
Menene na shi kai kuma to shi malami na ce sai malami ya ce kai kai sai ce kuma ba za mu yi mu kare ba sai mun taro malaman kasa kuɗi kuɗi na kuma kuɗi ne kuma malama in dai ba nan wurin ku ba, ba rawa yan kwana duk wani malami da ke Katsina, Kano, ina ne an gani su mun bi sitin sai a yanka rago a yi abinci. To kada ka zai wannan.
Kun gani shi sai ya ce a nemi kuɗi. Duk wani malami a lokacin sama da malami 60, Malam Sunusi Gumbi ya sa aka taro, aka tara, sai sa a gasa rago a yi abinci ana ciyar da waɗannan malaman. Ya sa a yi bincike, kai wani je kai bincike kan matsalar ceto da jinin al'adar mace, kai wani je kai bincike akan kaza. Wannan zahirar yanzu yaran da suka taso shekara 30, 20 da wani ba su santa ba. Wani ma yanzu a baki na yake jin Sunusi Gumbi, sai ka mai bayani ma waye Sunusi Gumbi. Kuma a Kaduna nan yana anguwar sarki ya mutu. Eh, bari ku ji yadda yake faɗa.
Ana bincike da ya zo bincike ce kai ɗan gungu kai wani bincike akan ceto da haila, kai wanda kai wani bincike akan azabar kabari. Lokacin da yana da bai zo ba wannan muka ba ka kawai don ainihin.
Wanda haka ya kakasa ɗalibai, shi ɗan gungu aka bashi asaban ya je ya bincike akan ceto da haila, wani je kai mana ceto akan bincike akan azabar kabari, wani malami sama da 60.
Ya tara su, ya ciyar da su abinci mai daɗi, ya sa su je su yi bincike akan kaza kawai fa dan ya sa tashkiki. Ya za a sa musu shakka akan sunnan manzon Allah? Eh, Allah ya kiyaye.
Kai wani malam, me kake nema ne? Ya ce a'a, hadisan da akwai ƙarya. Ya ce hadisan ɗaya akwai ƙarya. Ya ce akwai ƙarya. Ya ce abin da nake so da kai, akwai littafi.
Wai kaji sanda aka ce, "Malam, me kake nema ne da sawa a je a yi bincike?" Sai ce hadisan nan akwai ƙarya a ciki. Shi yasa ya tara su ya ce, "Wani je kai mana bincike kan kaza, wani je kai mana bincike kan kaza, wani je kai mana bincike kan kaza."
Kaza, akwai littafi kaza, akwai littafi kaza, akwai littafi kaza. Ya ce ai sun ɗaya ce ina da wannan littafi. Ya ce ai ba ka karanta su. Kuma littafin na tun 80 na siye su, amma ban duba. Da na zo na duba su, sai na zo da sabon littafin da duk ƙarya ne, sai ce duk su.
Kun ga wai yana da wani littafi bai duba, da ya faɗi sunan littafin sai Malam Sunusi Gumbi ce mai je ya nazarin littafin. Dama da ya siye shi ya ajiye, ba karanta yake ba. Yana zuwa ya karanta littafin a dare ɗaya kawai, na dawa gaba Malam Sunusi Gumbi ce duk hadisan nan ƙarya ne. To shine Sunusi Gumbi fara ce mai, to a ba a hankali ba, a ba a hankali, bari za ku
Sunan littafin ka zai ka nema Almasihu ya ruhu fil kubiki. Almasihu ya ruhu fil kubiki. Duk waɗannan hadisan yan iska ya karanta su. Tun 80 na siye shi. A sai a littattafan ma sun riga sun ɓata waɗannan hadisan. Amma ni ina da fan littafin ban san da shi ba. Daga duba da yawa ya ban bacci wani karanta na ce to amma wannan hadisan da Bukhari da Muslim da iska ne ma. Ya ce
Kun gani, daga nan ne ya ce ai waɗannan hadisan da Bukhari da Muslim duk yan iska ne ai. In ka ga mun yi zafi yanzu, shi wannan mutumin yana iya kallon al-Imam al-Bukhari da Muslim ya ce musu duk yan iska ne. Kowace kalma muka faɗa mai, mu ma ya cancanta mu faɗa mai wallahi. Saboda haka ba muna girmama al-Imam al-Bukhari ba ne a zatin kansa, sai dan ya tattaro sunnar manzon Allah. Kamar yadda annabi ba shi ya rubuta Qur'ani ba, haka hadisan nan ba annabi ba ne ya rubuta su. Da Qur'ani a haddace ki a kirazan mazaje. Allah cewa wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin. Kafin a saukar da Alqur'ani baka karanta wani littafi, sannan wala takhutuhu bi yaminika, baka rubuta shi da hannunka na dama. Idan lartabal mubtiluna. Da annabi yana karanta wani littafi ko ya rubutu, Allah ya ce dama mabannata sai sun kawo shakka. Sai ya ce bal huwa ayatun, Alqur'ani ayoyi ne bayyinatun fi suduril ladina, a cikin kirazan wanda Allah ya ba su ilimi, waɗanda Allah ya ba ilimin nan na farko, waɗanda suka rubuta Qur'ani da buƙata ta taso, su kuma suke ɗauke da bayanin da annabi yake yi na addini. Shi ma buƙata ce ta taso aka rubuta Qur'anin ya zama haka, shi ma buƙata ce ta yi mai. To ta iya wasu ce alkitabu, ai Allah ya ce zalikal kitabu, in ba littafi ba ne dan me aka ce masa kitabu? Sai mu ce maka akwai i'tibaru ma sai yakunu, sai a ambaci abu. Yanzu Annabi Nuhu da ya ce rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin min innaka in tadharhum yudillu ibadaka wala yalidu. Dala ana haifar yaro fajiri kafiri ne ko i'tibaru ma sai yakunu ne? Kaga lura da abin da zai kasancewa nan gaba, Allah ya kira shi da alkitabu ne la'akari da nan gaba dole a mayar da shi ya zama wa, ya zama littafi. So duk mutumin da ya san ka'idar larabci da karatu ya san ana samun i'tibaru ma kana da kuma i'tibaru ma sai yakunu. Yanzu yaro in ya girma ya mallaki hankalin kansa, yana da dukiya a hannunka, da Allah ya ce wa atul yatama amwalahum, ku ba maraya dukiyarsu, sanda za wadfa'u ilaihim amwalahum, sanda zaka ba su dukiyarsu, da ya ce maraya, shin har yanzu da ya girma ya mallaki hallakan kansa maraya ne, ko itimaru ma kana ne? A ya riga abin da ya kasance a baya da shi aka yi la'akari da shi. To ita kanta kalman alkitabu, su jira a wasu munasabobi za su ji maganan alkitabu. Ayat da ya fassara wa yaqulu alladhina kafaru lasta mursala qul kafa billahi shahidan baini wa bainakum wa man indahu ilmul kitab. Ya fassara shi ta wa man indahu, da wannan yake a wajen shi akwai ilimin Qur'ani. Wannan fassara ce ta gatari. Saboda yanzu mun yi tarkizi, mun mai da hankalinmu yanzu a kansu. Duk wata aƙida dama muna sane da ita. Yawwa, to yanzu na san wannan ƙofar tasu, to mu za mu zo mu tare ta, mu yi baƙe-baƙe, kuma wallahi sai dai kai zagi, amma wallahi ba za ka iya taran mu tara ta dalili da hujja ba.
Saboda kai ka san akwai fuskar da ka san tafi ƙarfin mari wallahi. Yawa. Eh? An fahimta yi. To wannan
Kullum abin da Kasim malam Kasim ke gaya mana da ka ta haske mana kan
To kun ji asalin yadda fa sharri ya shigo majalisar Malam Bakar Gumi. Yasa Allah kai wasu nusu gumba abin da ya ma addini. In taimakon sunnan manzon Allah ya shi ma Allah ya taimake shi bayan ya mutu. In kuma akasin haka yayi, to duk abin da yayi Allah ya yi masa daidai da abin da yayi. Shikenan. Kuma yana cikin wa'inda wallahi zaka ga Allah ya cire wa karatunsa albarka. Eh, wannan ni ba ni nake faɗa ba, shi dan gungu shi yake faɗa. Cewa ga yadda ya zo ya assasa abin da ya assasa, da yadda ya ja su, da yadda ya sa musu tashkiki, da yadda suka fara fitowa suka yi faɗa da sunnan manzon Allah cewa hadisai ƙarya ne, waye waye. Ya zo ya samu ana ta jin haushin Sunusi Gumbi, ashe bai sani ba yana da wannan aƙida. Da yadda ya dinga mamaye ɗalibai, amfani da kuɗin hannun shi duk ya sassa musu ainihin wato shakka. Ya sa malam Allah kawai in kana karantarwa Allah ya sa kai dan Allah shine, amma kaka ɗauka duk wanda ya zo ya raɓe ka Allah ne kawo shi. Akwai wanda kawai ya zo ne kawai abinda ma kake karantarwa dalilin matsoka ya zo ne ya rusa shi. Eh, kuma kowa ya sani wanda suka rayu da Malam Bakar kuma ai za su faɗa maka irin wasu daga cikin su wayanda suka zo daga baya suka ce su ko da suka zo da karatun su suka zo wajen malam. Eh, malam ba malamin su ba ne, bai koya masa komai na karatu ba, ko da malam ya gansa da karatun su ya gansu. Amma sun zo suna cewa kuma su ɗaliban wa? Ɗaliban malam ne. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Wannan wani bayani ne, dalili ne ke taddawa, dalili ne ke tadda dalili, shi yasa muka dan yi ratsi yanzu, muka dan sako wayannan abubuwa. Amma dai ita wannan aqidar a jira